Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun tarayya ta ci tarar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i naira miliyan 900. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na tara kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata babban kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta yanke hukunci da ke neman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da wasu mutum biyar da su biya diyan naira miliyan 900 saboda take haƙƙin ɗan adam na dattawan Adara da aka sara ba bisa ka'ida ba a shekarar 2019. Mai shari'a Hauwa'u Buhari ce ta yanke hukuncin a ranar Talata a karar da Oyemi Dio Mai Samari da wasu dattawan Adara guda takwas da kudu a jihar Kaduna suka shigar. Kotun ta bayyana cewa El Rufa'i ne da kansa ya jagoranci kama su ba bisa ka'ida ba, don haka zai biya diyyar naira miliyan 900. Kotun ta kuma yanke hukuncin biyan naira miliyan 10 a matsayin diyyar gaba ɗaya da kuma naira miliyan 10 a matsayin diyya ta musamman da aka ɗora wa rundunar 'yan sanda ta Najeriya, Inspector General na 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Da yake mayar da martani kan hukuncin, lauyar wadda suka shigar da karar Gloria Balanson ta jinjinawa hukuncin da ta bayyana a matsayin babban ci gaba wajen yakar cin zarafi da nuna rashin ɗa'a a mulki. Wannan hukuncin wata sabuwar kafa ce da ke nuna cewa cin zarafi da rashin ɗa'a a ofis ba zai daina fuskantar hukunci ba, komai matsayin wadda ke riƙe da ofis ko kariya da yake da ita a lokacin. Ko da kuwa yana da kariya daga gurfanarwa, hakan yana nufin zai iya aikata ɗanyen aikin hukunci ba. Hakan ba yana nufin zai iya aikata ɗanyen hukunci ba, in ji Balanson. An shigar da karan ne bayan El Rufa'i ya bar mulki kuma an sanya sunansa a matsayin wadda aka fi zargi da laifi a matsayinsa na mutum. An kama waɗanda suka shigar da karan ne a shekarar 2019 bayan kisan Dr. Raphael Maiwada Galadima, sarkin gargajiya na Andara. A lokacin El Rufa'i ya umarci a kama Mai Samari da wasu bisa zargin cewa suna barazana ga tsaron Kajuru. Daga cikin waɗanda aka tsare akwai tsohon kwamishina Bawa Magaji da kuma tsohon kwamishinan 'yan sanda da wani tsohon kwamishinan 'yan sanda. Daga bisani aka sake su bayan lauyan gwamnati ya tabbatar da babu wani shaidar da ke nufin laifinsu. Lauyan waɗanda ake kara JA Dan Azumi, wadda kuma shine babban lauyan gwamnati, ya ki yin tsokaci kan hukuncin lokacin da aka tuntuɓe shi. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.